Examen blanc a shekarar bana wanda zai shahi matakan kwaleji da lise. Za mu ji ƙarin haske ta ɓangaren ma'aikata mai kula da ilimin wannan makarantun sakandaren. Yau kuma take ranar duniya ta tuni da masu fama da cutar hawan jini ko tension. Za mu ji wani mai fama da wannan larurar yadda yake kula da kanshi kan cutar, sannan kuma mu leƙa a can fuskar gundumar Buza, ko mu ce ƙaramar jihar Buza, a yankin garin Alami, inda wani ɗalibi ɗan makaranta ya soka ma malamin makarantar shi wuƙa. Tuni malamin wato ya kai har lahira. An yi jana'izar shi a sahiyar yau. Za mu ji ƙarin haske ta ɓangarori daban-daban tun daga hukumomin yankin da ma kuma abin da ƙungiyar malaman makarantu da na dindindin ta SYNACEB ke cewa kan faruwar wannan al'amarin. Mu karkare shirin da jin sharhin jaridun mako a harshen Hausa ta bakin Nuhu Dan Matankari kamar kowace ranar Talata. Masu sauraro maza da mata, barka da yau da fata an waye gari cikin ƙoshin lahiya. Ga fassarar labaran da muka samu shigowa da su a shirin mu na Talatar yau. Bari mu yaye kallabin shirin da zancen shirye-shiryen jarabawar gwajin dafi, ko mu ce jarabawar ke matsayin zakaran gwajin dafi ga ɗalibai masu matakin ƙarshen kwaleji da lise a abin da ake kira examen blanc kenan a harshen Faransanci, kamar a kai ga jarabawar ƙarshen shekara ta duka-duka. Mataimakin shugaba na jiha na ma'aikata mai kula da ilimin makarantun nan firamare da sakandare shine ya bayyana ma abokan aikin mu Idris Adamu da kuma Mummuni Yawale haka a lokacin wata fira maraicen jiya. Bari mu ji kaɗan daga cikin abin da hira ke cewa.
Sunana Muhammad Sani, ni ne directeur régional adjoint, donc mataimakin darakta na ilimi na yara ƙanana da NCEG da lycée. Ga mu yau mun zo saboda wani ɗan tunatarsuwa ko mu ɗan gaya ma jama'a na Tawa bisa ga wannan tsari da muke nan muna yi na ƙarshen shekara. Ƙarshen shekara, donc za mu yi examen blanc wanda aka ce ma examen na gwadawa. Donc examen kin ya ƙumshi yara na troisième da yara 'yan terminale. Za a yi shi tare rana mercredi, kenan ran Narba 18 ga wannan watan. Za a ƙare shi Allah su yarda ran samedi, kenan mercredi, jeudi, vendredi za a ƙare. Samedi za a fara correction. Donc gashi yadda muke so.
Kamar me aka tsara dangance da tafiyar da wannan?
To, kamar tsarin mun jima muke tsarin, dan cikin tsarin tun da farin wata 2 haka mun aza wani kwamiti wanda zai kula da yadda ya kamata mu yi shirye-shirye wanga na wannan examen na gwadawa. Kwamitin ya aikin shi nan ga direction régionale, da baya kuma muka sa can a cikin département, donc DDN, Direction départementale de l'éducation nationale, su ma su aza kwamiti. Kwamitin ya kumshi shi darakta na département kin, DDN kin, da structure na syndicat na mushanni da na élève kin, kuma da uwaye 'yan COGES da 'yan CGDES, duk gaba ɗaya da a so tsarin ranar za a shi ya zan mai kyau.
Misali da mun ga wani lokaci yara suna ja da baya bisa irin wannan tsari. A wannan gamin wani matakai ku ɗauka?
To, mun ɗauki matakin ne don kamar ne faɗa muku ce muku examen ne na gwadawa. Matakin da muka ɗauka don yara su hito, muna dabar kwanto ga uwaye su kama muna, su kama muna, kowa ya ƙoƙari yaron shi da a kalasta jarabawa ya samu ya je har examen, kwana 3 na examen shi je shi examen. Kenan saboda mi? Saboda mushannin za su gani kamar shekarar sun kai karatun da suke koya ma yara, abin da suka gwada musu, karatun da suka yi ta yi, a gani eske abun ya wuce, kamar yara sun gane sun fahimta, ko akwai kurakurai. Kenan kurakuran nan in aka gane da akwai su, aka ƙara examen, aka yi deliberation, aka yi proclamation, za a hito don a gani yara duka inda suka da kurakurai, comme ça sai a zo gaba ɗai a yi gyaran kurakuran nan saboda yaran mu su san ranar za a examen na gaske sun zo suna shirye, za su iya cika wagga feuille de copie ta examen, kuma babu wani ɗari-ɗari, babu wani tsoro-tsoro, saboda su fuskanci wannan examen. Kuma mu gani nan jihar Tawa mun samu résultat mai kyau.
Wa ke ɗaukar yaunin wannan jarabawa da za a tsara?
To, jarabawa wannan sai mu ce daɗa gwamnati ce, tunda gwamnati tana ba kowace jiha, Direction de l'éducation nationale, kowace lakwal kenan tana ba ta abin da ake ce ma tallahi, subvention au COGES. Kenan tallahin nan da suka bada, suna ce mishi dépense éligible, kamar Kuɗin da ake iya kashewa cikin ƙa'idodi cikin hanya. To wannan kuɗin cikin ƙa'idodin akwai examen blanc. Kenan examen blanc kowa ya sani, examen ne pédagogique, saboda mi? Saboda yana so yara a shirya da su, kuma a gani yadda ya kamata a kawo gyare-gyare. Bayan shi kuma sai mu ce akwai Direction régionale de l'éducation nationale ita kankanta, tunda ita kankanta ta yi ƙoƙari da partenaire ta gani yadda kamata samu tallahi ga partenaire wanda suke aiki da su, za a gani yadda ya kamata ta kama musu. Su ma kankansu cikin ɗan gwargwadon abin da gare su sun sa. Sun kiri kuma duka diden kowace lakwal cikin ɗan tallahin nan da gwamnati ta ba su, kowace subvention, kowa ya kawo dala 100 aka tambaya, dala 100, dala 100 can 60 can daidai da za su aje ta, ita za su yin organisation ta jury na examen da kuma jury na correction. Kenan ɗan abin da kamata mushanni a ɗaya musu ɗan shayin su da wani ɗan tuwon su wanda za su yi ranar da za su correction. Wannan kuma dala 40 kin su ne za a kana direction regional, sai a gama da wannan abin da direction regional aka yi ta da a samu a yi reprographie, parce que bana kofin da aka yi su nan cikin direction regional aka yi su, aka hidda salle wadda ba kowa adda inci shiga cikin salkin ba. Kenan dan mu ce kamar abun mun yi shi da kyau wanda ba kowa zai sani ba. Su kan kansu DDN da su kan kansu inspecteur da su kan kansu élève ba sa ganin épreuve ki da cikin kofin sai ranar examen in an buɗa.
To kama wajen azuzuwa, ko wani ɗalibi zai tsaya cikin makarantar shi na shi wannan jaraba, ko an keɓe wani wuri na daban wanda za su gabatar da haka?
To kan wannan mun tambayi kowane DDN shi gani ya ne shi ka ishi rassemblement, parce que muna so abu ya zan kamar examen da gaske. Kenan inda kamata a ce an yi jury na examen, in ya kamata lakwaloli da kusa kusa sai a gama su yara sai su yi conseil jury. Mais kamar can cikin établissement rural wanda a can ga daji, wanda adda nisa, wanda ba a gama yaran lakwal da wata lakwal, su muka ce babu matsala, ana iya barin lakwal ki tasu, comme ça sai a musu jury can, za a kula kuma a gani su ma a yi correction.
Bana yara sun yi bushe-bushe, ana tsammanin wato sun kai inda ya kamata su yi jarabawa?
To yara su yi bushe-bushe, amma duk da haka sai mu ce kan su fara bushe-bushen, gaskiya mushanni Allah shi musu albarka dan sun yi ƙoƙari. Kowa ya yi ƙoƙari kan yaran su fara wani lokaci dan bushe-bushen nasu, kowa ya yi ƙoƙari ya je inda ya kamata. Ba su kare ba, amma mun fuskanci wani waje jusqu'à 65% kenan, an kai wajen kure 70 bisa ga 100, wani wuri 65 bisa ga 100. Da haka muka dan shi daidai inda muke tsammanin kamar kowane candidat, kowace lakwal sun kai wannan aji, bisa gare shi ne muka so mu yi gwadan nan mu gani abin da sun ka gani, sun gane, ba su gane ba, ya za mu kawo gyara.
Mamman Sani, mataimakin daraktan jiha na ma'aikata mai kula da makarantun ilimin fuskar firamare da kuma sakandare jihar Tawa, na bayani kan shirye-shiryensu na jarabawar, wato gwajin dafi ko kuma mu ce examen blanc da suke shirin fara gobe idan Allah ya kai mu. To gaba kaɗan a cikin shirin kuma za mu da sake dawo a ɓangaren ilimi, amma kamin nan bari mu je wani ɓangaren daban a yanzu. Labaran da rahotanni na zo mai sauraro ne ta gidan rediyon Sarauniya FM akan mitoci 200.1 na zangon FM. A zagayowar kowace ranar 17 ga watan Mayu rana ce da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka keɓe domin ta kasance ranar tuni da kokowa da cutar nan ta hawan jini ko kuma tansiyon. Cutar a yanzu ba ta buƙatar wani kwatamci ga al'umma, kusan kowa ko ya santa ko ya ga mai ita ko kuma yana da mai ita kusa da shi. Ko yaya ne masu fama da ita wannan cutar suka san da zagayowar ita wannan ranar, musamman ma idan za a yi magana akan ita cutar ta hawan jini? Wani mai ɗauke da wannan larurar cuta ya amsa ma gidan rediyon Sarauniya FM a wata hira kamar haka.
Musa sunana. Ina fama da rashin lafiyar tansan. Shi na an riƙe da ni sosai.
Tun wane lokaci wannan rashin lafiya ya kama ka?
An daɗe, an daɗe da yanzu abin da sai dai kan sai shekara shekara 10 na da shi.
To kaman yaya ka fara jin shi wannan rashin lafiya kafin ya zamanto rashin lafiya na tension?
To, ni dai farkon farin dai daban da komi ina ta jin ciyan kai. Ciyan kai ne kai ta ji shi ke damuwa ta, sai ina sayan magani luwangaran na yan kemis ina sha. Ina sha wato sai sha kwanta. Shi kenan sai ina ta tafiya tare. To ban da labari dai kuma an ina zuwa likita. An auna bai ba ce min tansan nan babu wanda ga tansan ba su faɗa min ba.
Har sai wani lokaci?
Sai da gaba ɗaya dai ya zo min hakan nan.
To da tension ɗin ya zo maka, kaman a ɓangaren jikinka ya ne kake ji, a ina ya kama?
A faɗuwa na ni yayi. Faɗuwa na ni da na faɗi wanga waje Na dama duk ya mutu, haka duka, haka hannu, haka duka ya mutu. Sannan rabi na da duk mutuwa na yi duka ba su aiki.
To lokacin nan an zo likita?
Lokacin nan an zo likita, ko ɗauke da ni ma an ka zo ma ban san ma an kai ni likita ba. Da an kai ni likita.
To can ne likita abin ya yi maka dama?
Can likita dai suna magani, to abin ya yi dama. Har an ka sako ni, don ina ganin na kwana 4 can likita. Awo. An ka sako ni.
To kaman a likita ɗin nan da aka sako ka, an baka waɗansu magunguna ko jerin waɗansu shawarwari?
A sun bani magunguna kinunuwa wanda nake zan sha lokacin.
To wani shawarwari suka baka bayan magani da kake sha?
Su likitoci ban abin da sun ka shawari na cewa dai tadodi kaman abin da za ni ci.
Kamar abubuwa wanda za ka zanci.
Awo.
A yi maka shara'i akan waɗansu.
Awo.
To me aka ce maka?
Sun ka ce in bar cin abin gashi akwai miya irin gar suka sa ma magi kenan. Sun ka ce in barta. Ga in ƙara cin abinci to da nan dai tuwo dai da abin gana da miya dai ban ci. Da shinkafan nan ga duka masu yajin duka nan ban ci lokacin nan.
To yanzu fa?
Yanzu to ina nan dai har yau da amma wanga wuri da ya mutu dai ba bari ya yi ba.
Game da abin da kaka ci yanzu?
A yanzu ni abin da nika ci ba hurata nika sha ba sai abin gashin.
Har yanzu ba ka ce wa'ancan abinci da aka hana ka?
Awo, sai dai kan ka sha wani bi in sai ɗan kunun dai kamar ba an sa madara hakan ga in ɗan ci.
Ya maganan motsa jiki haka?
Motsa jiki to, motsa jiki ni dai ina iya kan na tun da tahiyyata na kai. Awo.
Su likitoci su yi maka maganan motsa jikin nan?
Awo, sun yi mini, amma dai ni da abin da na iya dai yanzu kan tahiyyar gata da nake da an sako ni da likita.
To ana jin kaman maganar taka tana da ɗan sauyi. Dama haka maganar take taka tun ca azal?
A'a, tun dai abin da ɗan abin gashi dai rashin lahiyan nan na.
Wani mai fama da rashin lafiyar hawan jini kenan ko tansiyon da albarkacin zagayowar ranar duniya ta tuni masu da masu fama da wannan rashin lafiyar ko jiyar rashin lafiyan hawan jini. To labarin da ya mamaye ƙasa Nijar ko ma hamace ƙasashe tun maraicen jiya bisa kafofin sada zumunta shine labarin da ke cewa wato wani ɗalibin makarantar firamare wanda yake ajin ta shidda ko mu ce aji na ƙarshe a firamare a wani gari da ake kira garin Alami da ke cikin riƙon Babban Katami a ƙaramar jihar Buza. Ɗalibin ya hallaka malamin shi mai koyar da shi ko mu ce malamin makaranta har lahira ta hanyar suka da yuƙa. To bayanan dai suna ta cin karo da juna inda ake ta bayyana abubuwa da dama. Domin jin tabbaci akan wannan labarin da kuma gaskiya abin da shine ya faru, mun tuntuɓi magajin garin wato ƙaramar barikin karkara ta Babban Katami, wadda a ƙarƙashinta ne garin Alami da makarantar firamaren garin Alamin suke. Ya kuma tabbatar mana da faruwar al'amarin ta wayar talho kamar haka.
Abu Hurairah Ibrahim. Dole haka ne wannan labari wanda ka ji yau dai wannan abin al'ajabi. Don wannan abin ya zama abin al'ajabi. Abu ne wanda zan ce ba a taɓa gani ba inda za a ce yaro ya école primaire mushi, yaro ya kashe mushen shi.
Ikon Allah.
Wannan ya zama abin al'ajabi.
Yaron ɗan wani aji ne?
Dan a na CMD ne, aji na shida.
Aji na shida na ƙarshe. To ko an samu wani bayani game da me dalilin faruwa haka, me ya shiga tsakanin shi da malamin?
To lokacin da muka zo da sebe, tun da tare muka zo ni da shi. Mun kirayo wasu daga cikin ɗaliban da shi yaron. Shi aka fara dai tambaya me ya haɗa shi da mushi. Ya ce ya zo da 'yan duwatsu ga hannuwa da wasu ga wuya. To sai mushi ya ce mishi ya je ya fidda waɗannan abun. Ka san irin abun nan na malami ya shigo ga ɗalibin shi da kaya irin waɗanda ba su kamata ba. Da zahi sai ya ce mashi ka yi sauri ka je ka yadda min wannan abun. Ya ɗan ja kunnen shi haka. To wannan abun shi jan kunnen nan ina ga shi yaron da ya tafi wannan abun ya yi mai zahi.
Wayyo.
Da ya zo yanzu ya hudo tun da sai da baban shi ya tambaye shi me ya ce, baban shi ya tambaye shi me yasa ya dawo.
Ya ce mushe ya ce ya dawo ya hudda waɗannan abubuwa. Baban shi ya ce mai cire maza ka koma. Yanzu sai aka yi katari, ashe shi yaron wannan abun ya yi mai zafi, ya ɗauko yuka. Ya zo da yuka na farko. Da ya zo kuma har yau raba a yi ashe bai hudda na ga huya ba, ya cire na ga hannu bai hudda na ga huya.
Wuya ba.
Sai mushe ya saka ganin na ga huyan shi. Ya ce mishi, don me za ka dawo da wannan, baka hudda abin da nace maka dawo. Irin abin nan na san sai ya dan sa hannu ya lamace shi. A shi mushen kaman irin abin da ka san in ka yi ma yaro magana ɗaya biyu bai ji ba. Yana kai ga zafi ka ɗan buge shi haka. Kawai yaron sai ya ciro yuka, shi mushen har ma ya bar juya baya. Tunda yana cikin aiki shi ne har ya juya baya, sai shi kuwa yara na kuwa. Sauran sai suka ce su suka yi ihu, ko da mushe ya juyo sai aka yi tare da yuka ta zo ga gaban mushe. Ya daɗa mai ita ga gaba. Ya faɗi, yara suka rugo da gudu suka zo gari suna kuka suna wani ya soke mushe. Aka zabura ko da aka zo ina jini ko ina yana abin da suka kira nan nan da suka same ni da kuma ni kuma ne kira chef CSE. Na ce mishi kai ya tsaya jiran ma wani gendarmerie je a ya ɗauko shi. Yana zuwa sai ya kira ne ya ce mai ai ina ila an dila. To lokacin nan da shi kuma sai bai na gaya mishi yana kan hanya ya zo da muka tar da su can.
Amma yaron an yi bincike kan lafiyar shi, ba da wani matsalan ƙwaƙwalwa haka ko?
Lahiya lau yake, lahiya lau yake, ba da wani matsalan ƙwaƙwalwa. Inda ya ce shi ya san dai ya zo da yuka amma bai san lokacin da ya soka mushe ita ba. Amma kuma ya gayi duka abubuwan da yanda abin ya faru.
A wani gari ne hakan ya faru kuma wace makarantar lakwal ce?
Garin Gida Alami ake ce mai, nan ne kuma makarantar Gida Alami.
Cikin ruwan Babban Katami ne ko?
Cikin ruwan Babban Katami ne.
To Allah ya sauka.
Amin, amin.
Daga nashi ɓangare abokin aikin mu Hamza Nomo na Sarauniya Madawa da shi ma tuntuɓi magajin garin Babban Katamin ta wayar talho. Magajin garin ya sanar mashi cewa tun bayan faruwar al'amarin ɗalibin da yake ga hannun jami'an jandarmeri.
Yaron yana jandarmeri.
Yana jandarmeri.
Da aka zo ba a ma baro shi ba. Baban shi ne da aka ce yaron shi ya kashe mushe, shi ma kirista ta taso mishi na aka yi likita da shi.
Subhanallah.
Mai sai ya ce in ya samu sauƙi shi ma a kai mai shi. Déjà farankin shi ma sun zaka duka suna nan Buza.
Na mushan.
Na mushan, enterrement kin dai ne sai dai Allah kare gobe ta sai. Insha Allah.
To sannun mu dai.
Yau sannun mu duka.
Sannun mu, Allah ya kansu da rahama.
Amin, amin.
Abu Hurairata Ibrahim, magajin garin wato komin ko mu ce barikin karkara ta Babban Katami da ke cikin wato yankin Buza, na tabbatar mana da faruwar mummunan labarin ɗalibin makarantar da ya kashe malamin shi a ranar jiya da ta gabata. To an dai jana'izar shi malamin makarantar a yau da sahe a nan Buza, kuma kana ƙungiyar malaman makarantu ta yankin gundumar Buza a yau tana cikin yajin aiki na ta'aziyya da nuna baƙin cikinta da faruwar wannan al'amarin, wanda akwai yiwuwar a cewar ƙungiyar malaman makarantu da na dindindin ta SYNACEB reshen jihar Tawa, su ma za su ɗauki wata rana wato ta aje aiki domin yin wannan zaman ta'aziyya. To koya ne ƙungiyar ta malaman kwantaragi da na dindindin ta SYNACEB ta ji da faruwar wannan al'amarin da ma ji wannan baƙin labari? A nan ma gidan rediyon Sarauniya FM ya tuntuɓi magatakardar ƙungiyar na jihar Tawa.
Suna na Abubakar Alhassan, ni ne magatakarda na jiha na ƙungiyar SYNACEB a nan Tawa. To lalle wannan mummunan labarin mun same shi jiya kusan ƙarfe 11 na rana. Abun ya afku ne wajen ƙarfe 9 na sahe. Kuma ya afku a ƙaramar gunduma Babban Katami cikin gunduma Buza a garin Gidan Alami. Al'amari ne na al'ajabi tunda ina ga cikin tarihin ƙasar mu irin haka bata taɓa faruwa ba. Shi Musa, malamin marigayi, Allah ya ji kanshi, yana a babban allo yana shirya da aikin da za a yi ne, yaron ya tunkaro shi ta baya, ya daka mishi wuƙa a ɓangaren shi na zuciya. Wannan shi ya haddasa ɓanna jini da yawa, kuma wannan yankin ba réseau ba ne da kwai, kuma gigitan mutane ma ba ta kawo kai, duk wata hanya ta ceto ɓaciya ta yi. Haka nan dai Allah ya kadarto mutuwar ta zo, Allah ya mishi cikawa. Yan an yi mai jana'iza yau da sahen nan, Allah ya ji kansa. Ba yau ba ne aka fara irin samun irin wannan kuce, paske zan kire shi kuce. 2019 an sami irin al'amari na kuce a makarantar koya ta nan cikin garin nan na Tawa, inda uwayen yare ne wannan lokacin suka zo suka kai ma malaman makaranta harmaki, aka ji ciwo, aka yi ma wasu albas, aka yi ma wasu asarar dukiyarsu. Daga bayan shi irin wannan ta faru a garin Hunkui cikin wannan shekarar. Shekara mai zuwa 2020 Aka zo aka samu mushanni aka yi musu farmaki a post gidan biyan su na kuɗi. To yanzu ka ga bana abun ya ɗauki wani sabon salo inda yara ne suke kai ma malaman makaranta hari har da kashewa. Abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mutane mu yi zamane, mu ɗauki hankalin mu mu maida shi natsuwa wuri guda, mu yi nazari wa me yake faruwa cikin al'ummar mu. Paske duk yanda za a yi ba ta yiwuwa mu samu mahitar wannan al'amarin sai mun yarda da junanmu al'umma guda. Wanda suke koya ma ilimi, wanda ka ba da kai ka ba da yarda ka kan makame yara shi koya ilimi, ina ganin in baka karrama shi ba, ɗanka baya karrama shi ba. Wanda Allah ya ɗora ma nauyin jagorancin ƙasa ko yanki ko gunduma, shi yake da wannan nauyi. In kai baka karrama wannan malamin makaranta ba, ba wanda zai karrama shi. Yau irin riƙon sakainin kashin matsayin da mu sheke da shi cikin ƙasarmu yana iya haifar da irin wannan tabi'o'in da ma wanda suka yi wa'annan muni a gaba. Irin yadda ya wakana, muna zancen ƙauye ne ba birni ba. Ƙauye inda mushi ya daraja da birni, can ne abun ya wakana. Wannan shine ne abun da yake ba mu tsoro dangance da al'amarin wannan. Nan a jiha mun kudurta za mu aji takarda yau ta tsaye da aiki gobe, zaman makoki duka faɗin jihar Tawa. Duka mushanni ya kamata a tsaya a natsu a yi roƙo Allah, ba za a je aiki ba. Za mu gabatar da wannan takarda a wajen shugaban jiha gaba ɗaya, gwamnan jiha na Tawa, domin mu samu ko wurin da aka samu mushanni suka zamna a samu a yi wannan bawan Allah addu'a, kuma a yi addu'a domin makarantar mu ta sake komawa sama yanayin da ta saba na asali.
Alhassan Abubakar, magatakardar ƙungiyar malaman kwantaragi da na dindindin ta SYNACEB fuskar jihar Tawa, na bayani kan jin takaicinsu da kuma bakin cikinsu ga abin da ke faruwa cikin sha'anin aikinsu na koyarwa. Da fatan kuma shi malamin da Allah ya yi ma rasuwa cikin faruwa wannan mummunan al'amarin, Allah ya shi da rahama ya gafarta mashi ta sanadin yunkurin shi na ba ƙasa gudunmuwa ga samun ilimi da kuma wato tsayewa ma kan aiki tsaftatacce domin neman abin da ya ci. To labaran da rahotannin kenan aka gama shi ta gidan rediyon Sarauniya FM a shirinmu na Talatar yau 17 ga watan Mayun shekara ta 2022, wanda a madadin dukkanin sauran abokan aikin da suka ƙoƙarin tallafa min haɗa rahotannin da shiwa da labaran, Muhammadu Abokan haɗa da gabatar.